So da daɗi lamarin sana daban al'ajabi, dawwama min ƙaunar ki babu ɗiban wari. Ƙauna ta shige jiki ta yi mamaya, na ga zama na tafi ko kuma in tsaya. Ba wani wanda gunsa za na yi tambaya, ba kuwa bare a yi min cigiya. Bakon yanayin na kan ja zuciya, ya bi jinin jiki ya ratsan jijiya. Ba a ganin sa walla ko da idaniya, wanda ya sani yanayin nan Aisha ce. Shi so yanayinsa tamkar gawa aka bari, sai na cikinsa ne ya san me ke ji a zahiri. Shi ne ke saka wa zuci ta fada a haɗari, inda har ya kama zuciya ya zarce sasari. Bai duban tsatso da jinsi, bai gane ɗan gari, ba shi gudun fada da tarzoma kuwa yari. In zan ya so kashe gata ka kayi kattari, ni tau bishiyar da ya sauka kan tashi ce. Kowane tsuntsu kuka na gidansu yake, su kan sa zufa jiki har ma ya jike. Ni ƙaunar ka kan yi ma inuwa ka fake, ni dai tambayar da na yi ya so yake. Da na yi bincike ga wasu kisa yake, shi ciwonsa bai biɗar wani sassaƙe. Na ga waɗansu kansa sai wala suke, ni warakar da na yi biɗa Aisha ce. In ka kalli wata matsalan ka kallo rana, duba taurari wanda ke kamannin juna, duba dukan wani lokaci dare har kwana. Aisha. Bishiya kin gaba ta mance tushiya, haka kin san gani ko bai mance jiya. Ƙaunar zuwa tare suke sarki da sarauniya. Ni dai ashike nake waso don Allah, ki karɓe na san ki karya saka ni na haukace. Farar auduga na ɗauko zan kaɗa, so kan shiga in ya so ko da fada. Kowa ya riko da shi har abada, ƙauna ce gare shi za ta yi shimfiɗa. So bai ji gani bare 'yan barbaɗa, siyo farar ya sa hada. Akan Aisha sarraka na ban kaɗa, killasan zama ta so sai na daɗa, kanki kawai na rikice. So da daɗi lamarin sana daban al'ajabi, dawwama min ƙaunar ki babu ɗiban wari. So da daɗi lamarin sana daban al'ajabi, dawwama min ƙaunar ki babu ɗiban.